Haƙuri da ƙiyayya kashi na 9. Me zai yi da ita? Sai kawai ya ji ya shiga damuwa tare da yi wa Yasmin addu'ar samun lafiya a rayuwarta. Alhamdulillah. Ga mu a cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 9. Yana isowa cikin gida ya shiga ɗakin Inna, ya tarar da Yasmin a kwance, idon tana kallon silif kamar mai tunani. Tana jin sallamar shi ta miƙe ta ce, "Ya Hafiz, darling na ya zo ko?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Ko sannu da zuwa ba za ki mini ba ki fara min wani tambaya?" Ta ce, "To ka dawo? Ina yake?" Hafiz ya dube ta ya ce, "Ɗauko hijabin ki mu je na kai ki inda yake." Da sauri ta ɗauki hijabin da ta sa ta ce, "Mu tafi don Allah." Suna fita Inna ta ce, "Ina kuma za ku tafi?" Hafiz ya ce, "Inna, yanzun nan za mu dawo." Ta ce, "To a dawo lafiya." A bakin gate ɗin Hafiz ya yi fakin na mashin nasa, sannan suka shige cikin asibitin direct. Ɗakin da yake kwance suka nufa, da sallama suka shiga aka amsa masu. Suna shiga ciki Yasmin da ido ta fara warewa ganin mutane. Hafiz ne ya gaida su sannan ya tambaye su mai jiki, suka amsa da sauƙi. Nan ita ma Yasmin ta gaida su ta yi musu ya mai jiki, ita dai zare ido take domin ta hango doctor. Nan kuwa tana ido huɗu da shi, da gudu ta isa gare shi ta rungume shi tare da cewa, "Oyoyo darling nawa, shine ka mance da ni ka ƙi zuwa ka duba ni ko? Ina ta jiran ka ka zo mu yi wasa baka zo ba." Kowa da ke ɗakin kallon ta yake cike da mamaki. Shi ko doctor murmushi yayi sannan ya ce, "Ba ni da lafiya ne Yasmin, shi yasa kika ga ban zo ba. Baki ga asibiti nake ba? Asibiti ne nan ɗin." Kallon ko ina take sannan ta juyo gare shi ta ce, "Ayya, sorry, ban sani ba darling, ai kuma ya Hafiz bai faɗa mini ba. To ya jikin naka?" ta tambaye shi. "Na ji sauƙi," ya amsa mata. Ta ce, "Kana shan magani kuwa?" Dariya ya sannan ya ce, "Eh, ina sha mana." "To ba ni magungunan na gani." Nan ya sa hannu ya ɗauko kayan magungunan ya bata, ta karɓa ta duba, ta ɗaga kai gami da taɓe baki tana cewa, "Gaskiya baka son shan magani." Ruwan son watan da ke gefen durowa ta ɗauko kawai ta ɓare magani ta miƙa mishi, ta buɗe robar ruwan ta miƙa mishi, ya karɓa ya sha, ya dube ta fuskar shi da murmushi ce, "Thanks darling." Dubansa kawai ta ƙara yi sannan ta ce, "Ka yi missing ɗina kuwa?" Ya gyaɗa mata kai alamar eh. Dariya ta yi ta ce, "I miss you three much darling." Kowa da ke ɗakin sai da ya dariya. Doctor ya kalle ta ya ce, "Ina fata dai kina shan magungunan ki ke ma, na san in kina sha yanzu sun ƙare." Murmushi ta yi ta ce, "Ina sha mana, na gama shanyewa ma, ka tambayi ya Hafiz zai gaya maka ai." Hafiz da ke gefe ce, "Ta gama shanyewa." Doctor ya ce, "To alhamdulillah." Aminu ta dubi Dr. Marwan ta ce, "My son, who is she?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "She is Yasmin, my patient." Ammi ta ce, "Oh ayya, fine girl." Taraf Ajlal ya ce, "Yawwa, thank God Ammi, ki kalle ta da kyau. Ba na ce tana kama da uncle ba kuka ce ba haka ba?" Ammi ta kura wa Yasmin ido sannan ta juyo ga Ajlal ta ce, "Yes, you are right." Ya daka tsalle tare da cewa, "Ya na yi nasara." Ya kamo hannun matar da ke kusa da Ammi yana cewa, "Mom, come and take a look at her." Matar ita ma kallon Yasmin take, fuskanta ɗauke da mamaki ganin yadda Yasmin take kama da su. Ya rabbi, ikon Allah kenan. Matar ta dafa Yasmin ta ce, "Ƙanwata, ya sunanki?" Murmushi ta ce, "Sunana Yasmin." Murmushi matar ta ce, "Nice name, sunana Zainab, ni ce yayar darling ɗinki kuma mamar Ajlal." Dariya Yasmin ta ce, "La, ai darling bai taɓa gaya min yana da yaya ba, amma ba a nan garin kike ba ko?" Girgiza mata kai ta yi alamar iya, ta ce, "Ayya, ashe ke ce mamar Ajlal." Ta juyo ta dubi doctor ta ce, "Darling, kuna kama da anti fa, kun yi fine sosai. Ko za ku ɗan rage min beauty nan kaɗan nima ku bani?" Dariya sosai Anti Zainab ta yi sannan ta ce, "Yasmin, ai kin fi mu zama beauty ma, sai dai kawai ki ɗan ba mu naki." Zumburo baki ta ce, "Kai anti, wallahi kun yi kyau sosai, sai dai darling na ya fi ki kyau." Ammi kuwa babu abin da take banda dariya, lallai yau Zainab ta haɗu da gamonta. Hafiz ne ya katse wa Ammi dariya da cewa, "Yasmin, zo mu tafi gida ko yamma na yi, kar inna ta je mu shiru." Take ta maƙe kafaɗar ta sannan ta ce, "Ni dai ka tafi, babu inda zan tafi in bar darling nawa. Ka ce wa inna ina tare da darling nawa, an jima zan dawo." Hafiz ya ce, "Ai ko dole zaki ce haka, gobe ma rana ce zaki ce in kawo ki, ai babu inda zan kawo ki." Doctor ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba Yasmin, ku je gida, ni ma an jima za a sallame ni, idan na koma gida zan zo in same ki." Ai kuwa nan Yasmin ta ce ita bata san haka ba, sai dai su zauna tare. Sai da su Ammi da Anti Zainab suka sa baki, da ƙyar aka lallashe ta ta haƙura, amma ta ce muddin bata ga darling ɗinta ya zo gida ba, to lallai kuwa an za ta dawo nan ta zauna.
Zan ma zo, kar ki damu Yasmin ɗin darling. Nan kuwa ta washe baki tana dariya, ta je ta rungume Dr. Marwan, ta koma ta yi wa Ammi sallama, inda ta rungume ta ita ma ta zo kusa da Anti Zainab ta ce, "Anti, ki ɗan rage min beautyn nan ke ma, da kin ɗan bani kin rage min beauty da na baki runguma." Da sauri Anti Zainab ta ce, "To zan rage miki." Nan Yasmin na jin haka ta rungume Anti Zainab, sannan ta riƙe hannun Hafiz, suka yi sallama suka fice suka bar su. Bayan fitar su kuwa, Ammi ne ta dubi Dr. Marwan ta ce, "Wannan kyakkyawar yarinyar ne kake bani labarinta?" Ya gyaɗa wa Ammi kai, ta jinjina kai. Anti Zainab ta kalli doctor ta ce, "Brother, but ina ga kamar yarinyar ba ta da lafiya." Ya dube ta sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa, ya aka yi kika fahimci aka?" Ta yi murmushi ta ce, "Yanayin da take ciki ne ya nuna haka." Murmushi Dr. Marwan ya Ammi ta dube shi ta ce, "Hala soyayya kuke da ita?" Tambayar ne ta zo masa a baza ta duban Ammi ya sannan ya murmushi ce, "Ko kaɗan, ko dan kin ji tana ce min darling ne yasa kike tunanin haka?" Ta girgiza kai tare da cewa, "Haka ne." Ya ce, "Amma Yasmin ba ta da lafiya, ta samu mental illness. But Ammi, you know I cannot hide anything to you and my sister. Na jima da kamuwa da santa tun farko, kallon farko da na mata, ina matuƙar ƙaunarta, amma tana da aure, abin da ban son jin hakan kwata-kwata. A halin yanzu mijin ya sake ta tun daga asibiti. Sister, kin san bana son auren bazaura." Anti Zainab ta yi murmushi ta faɗa, ta dafa kafaɗan ɗan uwan nata ta ce, "Haba, ya zaka ce haka? Bana son ka cuci kanka akan dalilin da bai taka kara ya karya ba. In har kana son ta har zuciyarka, to ka cire wannan tunanin naka na ƙin auren bazaura da yake ranka. At least za ka yi murna saboda za ka yi koyi da manzon sallallahu alaihi wasallam, za ka taimaki rayuwarta. Na sani brother na zai taimake ta, zai taimaki fuwa Yasmin." Murmushi yayi sannan ya ce, "I will help her, sister, insha Allah. Yanzu haka ina shirye-shiryen biza ne domin kai ta India, a can za a mata aiki. Abin da yasa ban faɗa wa Ammi ba shine bana so kowa ya sani, sai abubuwan sun kankama sai in faɗa muku, amma yanzu gashi dole ta sa na faɗa." Murmushi ta ce, "Ni ma ba zan taɓa fushi da rashin sanar da ni da baka yi ba, saboda na san decision ɗinka is always pure." Murmushi doctor ya sannan ya ce, "Thanks, Ammi." Ammi ta ce, "But kafin ku tafi zan so in sanarwa abbanka, in ya so bayan kun dawo sai a yi abin da ya kamata." Ya gyaɗa kai kawai. Daga bisani ya ce, "Amma Ammi, yarinyar bata san ina ƙaunar ta ba. Wannan darling da kika ji tana cewa ba wai yana nufin fa we are lovers ba, kawai dai she is just feel like to call me with the name." Dariya Ammi ta sannan ta ce, "Insha Allahu za ta kira ka da sunan nan. Wait her, ka jira lokacin da hankalinta zai dawo." Aunty Zainab ta ce, "Wow, what a happy moment, my brother will become a happy man." Dariya suka saka. Adlal da ke gefe yana jin su yanzu ya sa baki ya ce, "Mom, let's go and start preparing for the wedding things." Bayan shigar su gida kuwa, Yasmin suka tarar da Inna a zaune tana ta leƙen ƙofar gida. Hafiz ya ce, "Inna, wai me kike ta leƙe ne kam dan Allah?" Ta ce, "Gidanku mana, dan ubanka ina kuka tafi?" Yayi dariya ya ce, "Haba, sai ka ce waɗanda za su ɓata ko sace mu aka yi? Asibiti muka je fa." Baki ta buɗe tare da cewa, "Gunwa?" Yasmin ta amsa da, "Wajen darling na." Inna ta ce, "Darling ɗin naki? Darling ɗin gidanku? Faɗa mini ina kuka je." Hafiz ya ce, "Wallahi inna, asibiti muka je gun likita. Ashe duk tsawon lokacin nan yana can a kwance ba shi da lafiya. Amma kai ma ka iya taya ɓera ɓari." Ya ce, "To ai dai mun dawo kuma ta gan shi, ba shi kenan hankalin kowa ya kwanta ba, har ma da ke?" Inna ta ce, "Babu laifi. Ta ga likitan kenan?" "Eh." Inna ta ce, "To da fatan dai lafiya, kwana 2 bai zo ba." Hafiz ya ce, "Tabbe, ba shi da lafiya ne, an kwantar da shi a asibiti, daga can ma muke." Inna ta ce, "Asha, Allah ya ba shi lafiya." Hafiz ya amsa da amin, ya dubi Yasmin ya ce, "To ni zan fita. In ce dai matsala ta ƙare tun da dai kin ga darling ɗinki." Ta yi dariya ta sa hannu ta rufe fuskanta wai ita ta ji kunya. Hafiz ya yi ficewarsa. Inna ta dube ta ta ce, "To sai ki wuce ki je ki ci abinci tun da kin ga rabin ran naki." Murguɗo baki ta yi ta ce, "Inna, ni fa ban son sa ido." Ta ruga a guje ta yi cikin gida. Inna ta bi ta a baya tana faɗin, "Yar banza, ne ce mai sa ido." A gefe guda kuwa, Dr. Marwan ne a kwance shi kaɗai yana tunanin anya zai iya auren bazaura kuwa? Ba wai baya ƙaunar ta ba ne, a'a, a tsarinsa babu auren bazaura, domin shi ba zai iya kusantar matar da wani ya kusanta ba. Shi baya buƙatar a ce ma wai an mishi kishiya a al'amuran shi kwata-kwata a komai.
Amma fa ba zai iya rayuwa ba ita ba. To yaya zai yi kenan? Ya tambayi kanshi. Wata zuciyar ta ce, ka cire santa a zuciyarka mana. Wata zuciyar ta ce, ba zai taɓa yiwuwa ba. A tunaninka za ka iya cire ta a zuciyarka ne? Shawara kawai ka aure ta, in ya so ko ba za ka yi komai da ita ba dai tana nan kusa da kai, za ka samu relief tunda za ka samu damar kula da ita yadda ka yi alkawarin kula da ita har ƙarshen rayuwarka. Da wannan tunani bacci ya gaba da shi. To wannan kenan. Wai ina labarin Zaidu ne kam tukunna? A can ɓangaren Zaidu kuwa, na hango shi kwance a ƙazamin ɗakin da aka kulle shi. Wani kurtun ɗan sanda ne ya zo ya ce, Zaidu, ka zo, kana da baƙuwa. Miƙewa ya suka jero shi da ɗan sanda suka fito. Ya nuna mishi inda zai tsaya bayan kantan ɗin. Mimi ce ta miƙe ta ƙariso inda yake kusa da shi, ta dube shi ta ce, "Baby." Duban ta ya sannan ya ce, "Sai yau kika tuno da ni kenan?" Murmushi ta ce, "Haba baby, ta ya za ka ce haka? Na yi ta neman ka har na gaji ban same ka ba. Yanzu ma abin da ya sa na gano kana nan a nan, na je gidanku ne ban shiga ba, a waje na tsaya na tambayi wani yaro kana gida ne, yaron ke faɗa min kana station, shine fa na iso. Kaga abin da nake gaya maka, da ka rabu da yarinyar nan da yanzu haka bata faru ba. Tsaki kawai yayi ya watsa mata wani mugun kallo ya ce, to ni dai ba dogon sharhi nake so ki mini ba, ki ba da beli na kawai mu tafi. Juyowa ta yi ta ga ɗan sandan da ke kusa da ita, ta ce masa tana son ganin DPO ɗin. Ɗan sandan ya ce, DPO ba zai samu ganin ki ba sai dai zuwa gobe. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ciro wayar ta a jaka ta kira DPO da kanta. Nan take ya ce ta shigo. Kallon Zaidu ta yi ta ce, "Baby, I'm coming." Direct ofishin DPO ta wuce, tana shiga ta tarar da shi a zaune kan kujera. Bata yi wata wata ba ta faɗa masa ga abin da ya kawo ta. Ta faɗo kansa kawai ta fara bashi kiss. Nan fa DPO ya rikice, nan suka faɗa duniyar masha'ansu ita da DPO. Sai da dukkansu suka gammala suka samu nutsuwa ta dubi DPO ta ce, "Honey, ina so a fitar da gayan nan ne da aka yi arresting ɗin shi a asibiti satuttukan da suka wuce." DPO ya kalle ta ce, saboda mai ɗan uwanki ne? Murmushi ta sannan ta ce, yanzu ba ni da right ɗin da zan sa a yi releasing ɗin wanda nake so kenan. Miƙewa kawai ta yi ta ɗauki jakarta, sannan ta dubi DPO da ɓacin rai ta ce, ina so yanzu ka kira waya ka sa a sake shi kafin na fita a nan ɗin nan. Ganin yanayin da take ciki ne yasa DPO ya kira waya ya ce, maza maza a sake Zaidu. Murmushi ta yi ta dubi DPO ta ce, good. Ta murguɗo ƙofa za ta fita. DPO ya ce, a'a, tsaya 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 tsaya, an jima mu haɗu a Sahara Hotel by ƙarfe 8 saboda I'm not satisfied a yanzu, wallahi I need you badly. Juyowa ta yi ta kalle shi haɗi da fari da ido ta ce, my account is down. Sannan ta fice. Tana zuwa kuwa ta iske Zaidu yana ya haɗa ran shi rai a ɓace, yayansa ya saka. Duban ta yi sannan ya ce, me kika tsaya yi bayan ganin DPO kenan sai yanzu zaki fito kusan awa 2? Bata ce da shi komai ba ta ce, mu tafi. Tsaki yayi sannan suka fice daga station ɗin nan. A can ɓangaren Dr. Marwan kuwa, a zaune kusa da mai almajirai yake yana masa bayanin tafiyar su. Doctor ya dubi mai almajirai ya ce yana ganin tafiyar nasun ba zai wuce sati ɗaya ba, don haka ya riga ya gama shirin komai. Mutum uku kacal ake da buƙata a tafiya, daga mara lafiyar sai ɗan uwan mara lafiyar sai likitan da zai yi musu bayanin yanayin ciwon nata saboda su fahimci abin. Don haka sai su zaɓi mutum ɗaya da zai tafi da ita. Mai almajirai ya ce, ina ganin babu wanda ya dace a tafi da ita irin Inna saboda ita ce uwar goyonta. Don haka da Inna za a tafi. Dr. Marwan ya ce, shi kenan, sai a shaida mata ta fara shiri. Mai almajirai ya dubi likita ya ce, ba mu da abin da za mu saka maka da shi, ba za mu gushe ba muna mai masu maka fatan alkhairi. Mun gode, Allah Ubangiji ya ƙara maka buɗe al'amuranka, ya kyautata maka kamar yadda ka kyautata mana. Murmushi doctor ya yi sannan ya ce, ai yi wa kai ne. Doctor ya ce mai almajirai, akwai abin da nake son tambaye ka. Jinjina kai mai almajirai ya ce, ina jin ka doctor. Ya gyara zama. Da wata baba ta ce da take aure a gidan nan, sunanta Halima, yar gidan Alhaji Umar Dolas. An ce tana aure da ɗanka, to sai dai ban san wace ce ita ba. Kallon shi mai almajirai yayi sannan ya ce, haka ne, Sadiya kenan kake magana. Sunan mijinta Kabiru, shine baban Yasmin, ita kuma ita ce umman Yasmin. Ikon Allah, dama kana da alaka da Sadiya kenan? Da mamaki duk ya ce, ni yaron yayanta ne, Alhaji Ibrahim Dolas. Cike da al'ajabi mai almajirai ya ce, ikon Allah, kana da masaniyar Yasmin diyar Sadiya ce kenan? Ya girgiza kai sannan ya ce, ban sani ba, asali ma ni Ban ma taɓa ganin ita Anti Sadiyan ba, don ko sau ɗaya ni ban taɓa ganin ta ba tun bayan da ta yi aure. Lokacin da ta yi aure kuma ina ƙaramin yaro, ba ni da wayo, sannan kuma ni ba a Najeriya nake da zama ba, balle na ringa ganin ta. Mai almajirai ya jinjina kai ya ce, ikon Allah, ashe kai ɗan gida ne ma, dama ba mu sani ba. Wannan kenan. Dr. Marwan ya ce, yanzu mai almajirai, kana so ka ce mini Yasmin ‘yar uwata ce kuma ƙanwata ce kenan? Mai almajirai ya ce, ƙwarai da gaske hakan ne, muddin bayanin da kai haka ne. Murmushi Dr. Marwan ya ce, yanzu zan iya ganin Anti Sadiyan? Mai almajirai ya miƙe sannan ya ce da Doctor, mu je daga ciki kawai. Suna shiga daga ciki, mai almajirai ya ce, ina umman take ne? Da sauri ta fito ta durƙusa ta je da mai almajirai. Daga nan mai almajirai ya dube ta ya gaishe shi ma doctor ya durƙusa ya gaishe ta. Duban doctor ta ce, likita, ya kufayin jiki? An ce kai ma baka ji daɗi ba. Ya amsa da sauƙi. Mai almajirai ya dube ta ya ce, ki dubi fuskar likitan nan da kyau, da wa yake miki kama ne? Kura mishi ido ta yi sosai, tana son tuno da wadda yake mata kama, ta kasa. Idan za ta furta sai ta kasa. Ƙarshe ta dukar da kanta ƙasa ta ce, baba, ban san da wa yake kama ba. Ya yi murmushi sannan ya dubi doctor ya ce, sunan shi Marwan, ɗan gidan yayanki Alhaji Ibrahim ne. Da sauri ta ɗago kanta da ke ƙasa ta dube shi. A yanzu ne ta gano inda kamar nasu take. A take ta ce, Marwan, kai ne? Kai ne ka girma haka? Murmushi yayi sannan ya matso kusa da ita ya ce, ni ne anti. Take ta rungume shi tana yin hawaye na zuba tare da cewa, Allah sarki, ɗan ɗan uwana Ibrahim. Ɗago fuskar Marwan ta ita ce, da fatan kakanka bai san ka zo nan ba. Bai sani ba. Ajiyar zuciya ta yi ta kama hannun shi suka zauna a taburma da mai almajirai a taburma ɗaya. Ganin hakan ne yasa ya miƙe ya ba su wuri. Bayan sun sake gaisawa ne Dr. Marwan ke bata labarin yan uwa. Kowa na so ya zo ya ganta, amma shi wannan grandfather sun ya hana, ya yi wa kowa iyaka da zumunci da ita. Murmushin yaƙe ta yi wadda ya fi kuka ciwo, ta ce, babu damuwa, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, ai na sani wata rana. Na gode wa Allah ma da mijinta bai rage ta da komai ba. Ta gode wa Allah mijinta bai rage ta da komai ba, ba ta kuka rashin komai a zaman aurenta da shi. Ko a haka rayuwarta zai ƙare, ta gode wa Allah. To sai dai har gobe tana baƙin cikin zumuncin da mahaifinta ya hana ‘'yan uwanta su yi da ita. Kuma ko a yanzu za ta mutu da wannan baƙin ciki za ta tafi, ta tabbata ba zai bar ta ba. Murmushi Marwan ya ce, insha Allahu komai sai ya daidaita, zan gyara komai, kar ki damu anti. Dubansa ta yi ta ce, ‘yar uwar naka ta fita, ta je gidan ƙawarta Ihsan, wai ta je yi mata sallama, wai sannu da zuwa. Nan dai suka ci gaba da hira, yana ba ta labarin ‘yan uwanta, ta ji duk damuwarta ya yaye. Allah sarki, ɗan ɗan uwa mai daɗi. Sallamar ta ya janyo hankalinsu ya juyo gare ta. A nitse take tafiya kamar ba ta son taka ƙasa. Idan ka ga yadda take tafiya da yadda fuskar ta yake, sai ka ɗauka wari take ji, kuma haka yanayin ta yake. Shigowa ta yi ta zauna ta dubi Umma ta ce, sannu da gida Umma. Ta jiyo ta ce, Uncle Doctor, ina wuni? Murmushi ya amsa da lafiya lau Yasmin, ya kake, ya kike? Ta amsa masa da lafiya lau. Umma kan mamaki take ganin yadda Yasmin ta shiga nutsuwarta kaman kafin an jima ta sauya. Umma ta ce, ya Ihsan ɗin, ta dawo lafiya? Yasmin ta amsa da lafiya lau, ta ce na gaishe ki. Umma ta ce, ina amsawa. Umma ta dubi doctor ta ce, Yasmin, Marwan fa ɗan uwanki ne. Ɗago kai ta yi ta dubi Umma da mamaki a fuskanta ta ce, ɗan uwana kuma Umma? Umma ta ce, ƙwarai, yaron yayana Alhaji Ibrahim ne da nake baki labarin shi. Duban Doctor Yasmin ta yi ta gaya mata kyau fiye da ma kullum, sai a yau ne yanayinsa ya ƙara sauyawa. Ƙwarjini ne mugun kama ta, ta kasa haɗa ido da shi, kanta na ƙasa ta ce, Uncle Doctor, ashe dai muna da dangantaka, shi yasa baka so ka ganni a cikin damuwa ko ɓacin rai da wuya. Dr. Marwan ya ce, tun kamin ma na san da dangantakar mu nake gudun ki wahala, balle kuma yanzu da na sani, babu abin da zai sa na barki a cikin wuya ko damuwa. Ta yi murmushi wadda ya sa fararen haƙoranta suka bayyana a fili, kyawawa da su. Kallonta doctor ya yi, wani irin zazzafar soyayyar ta na kama shi, ji yake kamar ya rungume ta a jikinsa yake ji. Ita dai Yasmin ta kasa jurewa kallon da yake mata, ta don haka ta miƙe ta ce, bari in je shashin mu. In ta fita ya bi ta da kallo har ta kule. Miƙewa ya sannan ya ce wa Umma, to zan tafi. Ta ce, tun yanzu? Na ɗauka za ka kai dare kafin ka tafi. Ya ce, a'a, akwai abubuwan da zan je na shirya ne tukunna, amma zan dawo. Ta ce, to shikenan, ka gaishe min da Amme, ce za ta je insha Allah. Yana fita ya shashin su in ne je yake tambayar Yasmin, inda tana cewa, darling, ka fito ne? Ya kalle ta yi dariya, a zuciyarsa yake cewa, Mu je ko? Har kin juye kenan mujiya. To wannan kenan a cikin littafin mu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya. Duka duka a nan zan dakata, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da yardan Allah.